Majalisa ta amince da naɗin sabbin jakadun da Shugaba Tinubu ya gabatar. 'Yan sanda sun ce za su ci gaba da kama masu gilashin mota mai duhu. Gobara ta laƙume kasuwar katako a Gombe. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 sun janye daga Uvira. Shugaban Amurka Donald Trump ya kai BBC ƙara, yana neman diyyar dala biliyan 5. Yau dai muna Talata, 25 ga watan Jumada Ahir, hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Disamban 2025 miladi a haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin mutum uku na farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata domin tantancewa a matsayin jakadun Najeriya a ƙasashen waje. Sabbin jakadun da majalisar ta amince da naɗin nasu su ne Aminu Muhammad Dalhatu daga jihar Jigawa, Latif Kayode Kolawole Are daga jihar Ogun da kuma Emmanuel Ayodele Oke CFR daga jihar Uyo. Majalisar ta amince da naɗin ne bayan la'akari da rahoton kwamitin majalisar dattawa kan harkokin waje wanda ya gudanar da tantancewar waɗanda aka gabatar a makon da ya gabata. Sai dai har yanzu akwai ragowar wasu 64 da shugaba Tinubu ya aike wa majalisar dattawa waɗanda aka tantance amma ba a kai ga gabatar da naɗin nasu ba. Shugaba Tinubu ya tura sunayen waɗannan jakadu uku ne a ranar 26 ga watan Nuwamba. Wannan shine jerin sunaye na farko na jakadu da shugaban ƙasa ya miƙa wa majalisar dattawa tun bayan hawansa mulki a ranar 29 ga Mayun 2023. 'Yan sandan Najeriya sun sanar da cewa za su ci gaba da tilasta bin dokar mallakar lasisin amfani da gilashin mota mai duhu ko kuma su ci gaba da kame daga 2 ga Janairun 2026, abinda ya janyo suka ɗaga ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA, wadda ta bayyana matakin a matsayin saɓawa hukuncin kotu da kuma tauye doka. Wannan sanarwar ta fito ne daga CSP Benjamin Hundeyin, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda, a ranar 15 ga Disamban 2025. NBA ta bayyana cewa matakin 'yan sanda ya saɓawa hukuncin da kotu ta yanke, inda ta dakatar da aiwatar da dokar har sai an gama shari'ar ƙarar 'yan sandan da aka shigar a gabanta na ƙalubalantar halaccin dokar. Lauyoyi sun yi gargaɗin cewa wannan mataki zai ƙara nauyi ne ga talakawa kuma zai iya jawo cin hanci da rashawa. Wannan lamari ya fara ne a watan Afrilun 2025 lokacin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta shigo da dokar mallakar lasisin gilashin mota mai duhu, wacce ta buƙaci 'yan Najeriya su yi rajista ta intanet domin samun lasisi, inda aka tsara fara aiwatar da dokar a ranar 1 ga Yunin 2025. Daga baya aka ɗage zuwa 2 ga Oktoba saboda ƙorafe-ƙorafe da dama daga jama'a. NBA ta buƙaci 'yan sandan da su dakatar da duk wani mataki na ci gaba da aiwatar da dokar har sai kotu ta yanke hukunci na ƙarshe. Wata gobara ta tashi a kasuwar katako da ke yankin tashar jirgin ƙasa a birnin Gombe, inda ta ƙone shaguna da kayayyaki masu yawa, lamarin da ya janyo asara mai tsanani ga 'yan kasuwa da dama. Gobarar ta faru ne a daren Litinin bayan 'yan kasuwa sun rufe kasuwancinsu, kuma ta durƙusar da sana'o'in mutanen da ke dogaro da kasuwar wajen samun abin rayuwa. Gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana alhini da jimami matuƙa bisa faruwar lamarin. A cikin wata sanarwa da Darakta Janar na harkokin yaɗa labarai na gwamnatin jihar, Ismail Uba Misilli, ya fitar, gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi da juyayi ga al'ummar da abin ya shafa, tare da miƙa saƙon jaje ga dukkan 'yan kasuwa da masu shagunan da gobarar ta rutsa da su. Sanarwar ta ce Gwamna Inuwa ya tabbatarwa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnatin jihar na tare da su a wannan lokaci mai wahala, inda ya umarci hukumar bada agajin gaggawa ta jihar SEMA da sauran hukumomi masu alaƙa da su da su hanzarta bincike kan musabbabin gobarar tare da kai tallafi da agajin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa. Gwamnan ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kafa wata cibiyar kwana-kwana ta zamani mai kayan aiki na ƙwarewa domin ƙarfafa kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 sun janye daga birnin Uvira, in ji sanarwar da Corneille Nangaa ya fitar a ranar Talata. Nanga, wanda shine kwamandan ƙungiyar Fleuve Congo Alliance AFC, wacce ke ɓangaren ƙungiyar M23, ya bayyana cewa matakin.
Janyewar wani abu ne na gina amana domin baiwa tattaunawar zaman lafiya ta Doha damar samun nasara. Mutanen Uvira sun shaidawa BBC cewa burinsu kawai shine zaman lafiya mai ɗorewa da kuma a daina harbin bindiga. Wannan janyewar ta biyo bayan shigar da 'yan tawayen AFC da M23 birnin Uvira a ranar Laraba, inda suka ƙwace cikakken iko da garin bayan kai hari daga Kamanyola, wanda ke kilomita 75 daga arewacin birnin. Ƙungiyoyin AFC da M23 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsarin ayyuka da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar 15 ga Nuwamba, wadda ta haɗa da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci BBC da ta biya shi biliyoyin daloli saboda zargin ɓata masa suna da ta yi a wata kotu da ke Florida. Trump ya buƙaci a biya shi diyar dala biliyan 5 saboda sunan da aka ɓata masa a zarge-zarge biyu. An cire wasu sashe biyu a jawabin da Trump ya gabatar a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a cikin wani shirin Panorama. Trump ya ce gyaran da aka yi wa jawabin nasa ya nuna kamar ya yi kira da a ɗauki doka a hannu gabanin ɓarkewar rikicin da aka yi a ginin majalisar dokokin ƙasarsa a shekarar 2021. BBC dai ta nemi afuwarsa akan hakan, to amma ta yi watsi da buƙatarsa ta biyan diyya. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Majalisa ta amince da naɗin sabbin jakadun da shugaba Tinubu ya gabatar. 'Yan sanda sun ce za su ci gaba da kama masu gilashin mota mai duhu. Gobara ta laƙume kasuwar katako a Gombe. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 sun janye daga Uvira. Shugaban Amurka Donald Trump ya kai BBC ƙara, yana neman diyar dala biliyan 5. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, Ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.